Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Kamilu Abubakar, ɗan Kano mazaunin Yamai. Mu dai a yanzu lafiyar mu kalau, saboda yanzu mu inda muke aiki ma a yanda muke dai a haka muke. Da dai muna ɗan jin fargaba ne can da daddare jiya kenan. Zuwa da muka ji ana cewa ana juyin mulki wayewa haka, muna gani a waya muna ɗan yin fargaba. Amma yanzu da muka ga mu tunda mu ba fita muke ba ma kuma ba wajen muke zuwa ba, amma yanzu mu dai lafiyar mu kalau gaskiya. A mu lafiyar mu kalau gaskiya, alhamdulillah. Dan mu yanzu na can ma wanda suke a can Kano ma sun ma fi mu ma labari wani lokacin, tunda su suna kallo a tele haka, mu kuma ba a kallo muke ba, kawai aiki muke yi. Su ne ma lokacin suke ba mu labarin cewa suna ganin bindigu da wani waye haka ana hasko musu a tele haka, amma mu muna nan shance muna aiki, ba wani abu ma muka sani ba, ba komai muka sani ba, abin da muka sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kana magana da Aminin Lahi, ɗan Kano ne daga Bichi Local Government da ke a zaune a Diffa yanzu. To gaskiya mu ma dai haka muka ji wannan abu kwatsam. To mu kanmu dai a yanzu ba dai abin da za mu iya cewa sai dai fatan alkhairi kawai. Saboda kaga dukkanin irin dai barazana da kusan kuna fuskanta ko kuma dukkanin irin sauƙin da kuke fuskanta, mu ma da ke shigowa komai zai iya faruwa. To kaga kuwa mu yanzu a matsayin mu na 'yan ƙasa ƙetare ko kuma in ce 'yan ƙetare, ai kaga kawai fatan mu dai, fatan mu Allah dai ya sa mu dace ne kawai. Saboda kaga mu dai ba mu san ya mulki yake irin wannan ba, kawai dai muna jin labari. Saboda haka dai muna taya 'yan ƙasa da kuma 'yan uwa gaba ɗayan mu da muke a raye, dan kasan Nijar da Najeriya kasan ai duk kusan ɗaya. To sai dai kawai mu taya juna da addu'a, fatan alkhairi, kuma Allah ya sa hakan ya zame mana alkhairi.
Sunana Malam Abdullahi, amma an fi sani na da Babson. Ɗan Kaduna ne ke yanzu a Zandar nake, amma dai a yanzu mu dai ba mu da wani fargaba haka ko tsoro. To amma dai da yake yanzu inda muke hankali a kwance, ana sabgogi kamar yadda ake yi da, shi yasa ba mu da wannan fargaban.
Amma da farko da ana batun juyin mulki, ya kuka ji a ranku?
Eh, gaskiya mun ɗan ji wani irin tsamɗin nan zan ce, don wasu sun ɗan fara lissafin ya za a yi kai ya zo a waye gari ba wani abinci haka ko wani abin da za a ɗan taɓa.
Salamu alaikum, sunana Shamsu Isa ɗan Zabuwa nake. Yawwa, ni mazaunin Fage ne a jihar Kano. Yanzu ina da Magara. Gaskiya da mun ji wani iri, muna tunanin to ya za a yi ko ba haka ba. Tunanin mu ma ya koma gida, muna ganin ya za a yi mu koma gida a lokacin, saboda gaskiya mun ɗan razana a lokacin.
Yanzu kuma fa?
A yanzu gaskiya ba wani razana da muka yi, saboda yanzu kowa hankalin shi ma a kwance yake. Da muna tunanin wani abu ne, kuma shi wannan abun kuma da muke tunani ba haka ba ne. Yanzu kowa yana harkokin shi, kowa da kowa. Mu ma yanzu ga nan muna ta harkokin mu sabga, muna sabgogin mu kowa da kowa.
Babu abin da ya canza.
Yawwa, ba wani abin da ya canza. Ya dai kurin muna jin kaya kaya, ka san irin magana ta mutane dai, mu muna jin dai wannan kurin.
Sunana Yusuf Aliyu, wanda aka fi sani na da AY. Ni ɗan Kaduna ne, mazaunin Damagaran. To, ka san abu ne wanda aka ce kaman ba ƙasanka ba, dole ka ɗan ji wani ɗarɗar, ka ɗan ji wani yanayi. Mu rayuwanmu na hannun Allah. Gaskiya a jiya da daddare da abun ya faru, mun ɗan fuskanta wani ƙalubalen tsoro, mun ɗan firgita, mun ɗan firgita saboda yanayin kasan an ce soja wuta soja, soja sojoji abun tsoro ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.